Bismillahir Rahmanir Rahim. Murucin Kan Dutse kashi na 68. Bai ce da ni open ba, ya danna hon, mai gadi ya fito da sauri ya buɗe mana gate. Muka shige. A lokacin magariba ya kusa. Bai buɗe motar ba sai cewa da ya da ni, "Ya kamata ki daina wannan kukan haka don ban ga dalilin yin shi ba." Sai da ya tabbatar da na daina ya buɗe mota na fito. Ashe Hindatu da Zulfa suna tsaye suka ga fitowa na. Ban tsaya ta kansu ba, na shige abina ciki. Gaje da Fatima na zaune har Atika sai gani na suka yi daga sama na shigo gidan. Zumbur suka miƙe, Gaje na faɗin, "Alhamdulillah, uwar ɗakin mu ta dace na insha Allah." Fatima ko faɗa ta jiki na ta fashe da kuka tana cewa, "Anti, kin wuce kin bar mu cikin wannan matan, hankalin mu a tashi." Daga baya na muka ji muryar shi yana cewa, "Fatima, sake ta je ɗaki karɓi hambakan taki bi ta da shi ɗakin." Ban tsaya sauraron komai ba na wuce. Har ya fara tafiya na ji yana cewa, "Gaji, da Allah ki kula min da ita sosai, kada ki bari tana aikin komai don tana buƙatar hutu tare da ita." Ta ce, "An gama Alhaji, insha Allah." Ya fita suka bi bayana zuwa ɗakin. Duk mai son kallon Fatima ranar sai na samu TV a kashe. Haka ya saka na gane suna zaman takura ne su a gidan. Da ɗan zauna can na miƙe na shiga wanka na fito na tayar da sallah. Na daɗe zaune a gurin ina addu'o'i. Shigowar Gaji ne yasa na dakata, ta samu wuri a ƙasa ta zauna tana gaida mu. Ta ce, "Hajiya Rahama, kin ɓoye haka da yawa, hankalin mai gida ya matuƙar tashi, sai faman faɗa yake da kowa a gidan nan. An rasa gane kanshi don kwana biyun nan. Bayan tafiyar ki sun ƙara tafi wani fitinan da Hajiya Sa'ada sosai akan ki, har yana mata kirarin in dai kin bar gidan nan ita ma tabbatar ta bar shi kenan." Ta ce da su Hindatu kuma an yi shi babu daɗi a safiyar jiya, don ina ganin ta dawo, ina ganin ta kame zancen ki ne mata ta tas a kanki. Na ce, "Gaji, ƙyale su kawai, dama don su cuta min ne yasa matar nan ta min haka. Ina zaman zama na hankali na a kwance sa ni min wannan auren. Yanzu kuma ta da tana zargi na haka." Gaji ta ce, "Duk ki bi ki bar wannan tunanin haka ne, yanzu ki rungo mijinki, ba banza a jiya kuwa, tunda Allah ya nuna miki ai ba yau ta fara ba, tunda auren ki da shi suke wannan rikicin haka da shi." Na ce, "Gaji, kina nufin anti ta tana nuna wa wannan halin a tare da ita?" Ta ce, "Allah wallahi Allah, ko dai shi ya zama namijin gaske ne sosai shi ya sanya. Ni ina ganin a zatonta ba zai yi rawar kafa da ke ba haka yadda yake, ta ɗauka dai ta aura mashi ke ne ki ta mata bauta ita da ɗiyanta, kada ki gushe a gare su." Mace kuma me Gaje, ni da zuciya da nake zaune da anti, idan ita ta ɗauke ni da zuciya biyu ne na barta da Allah, don Allah ba a zalimin kowa ba ne ba. Ba zan taɓa nuna mata wani mugun hali ba na kishi ba, dan ita ce silar mayar da ni haka a duniya. Da bata jawo ni ba da ai yanzu ina ƙauye sai yadda Allah ya yi da ni. Dama dai Allah ya riga da ya zana akwai aure a tsakaninku, kuma ta dalilin ta za ku haɗu ɗin da shi kawai. Amma Hajiya ta ƙiƙa shi ƙasa wallahi fiye da tsammanin ki Rahama, don tun tafiyan ki bata taɓa leƙon ba, shi sanya ma balle ma ta ji halin da muke ciki. Yaran dai ne ina ganin sato jiki suke sama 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 suna shigowa su tambaye ki ko kina nan, da an ce ba nan za su juya da sauri su fice su koma inda suka fito. Murmushi na ce, "Wannan ai duka ɗaukar alhaki ne, bayan ita ta haɗa ni da yaran nan, ko za ta ce yanzu za ta raba mu tsakanin mu ni da yaranta. Ba su mun komai ba, don haka ba zan daina kula su ba har ta sauko." Gaje bata gama maganan bata ba sai ko ga yaran sun shigo ɗakin na. Suna leƙa suka gane ni, Jiniyo ne maimakon ya tsaya sai ya juya da gudu ya bar ɗakin, sai ga su gabaki ɗayan su su uku sun shigo da murnar su. Duk suna faɗa min a jikina. Mun baje sai faman surutu muke da su. Daɗi ya shigo ya same mu a haka. Da gani ya ji daɗin yadda ya same mu ɗin. Na ya zauna da su suna hira, sai ga yar aikin anti ta shigo tana cewa, "Mama ku ta ce na kirawo ku." Gan daɗi bai sa ta gaida shi ba, sai yaran suka maƙe suka ƙi tashi, ya ce suna zuwa, suna tare da ni a nan. Mun kai wani lokaci a wurin tare da shi da su, ya tashi ya fice da su daga ɗakin. Na ji wani irin babu daɗi, muna zaman lafiya shi ɗan ya shigo mana rayuwar mu. Wannan kenan. Duk da anti ta san na da bata shigo ba fat ina ba, ina son shiga school, sai da na gama shiri na tsaf na shirya na nufi ɓangaren nata. Tana daga cikin ɗaki sai da aikin ta ne zaune a falo, ga falon ya wani ya mutse man da gani ba ta da niyyar gaida ni ma. Ni ma ko ban kula ta ba na nufi ƙofar ɗakin ta. Sai na ji matan na cewa tana kwance ne. Tana kwance ne, ta ce kowa ya shigo na faɗa mai ta kwanta, wa ma zai shigo ɗin in ba ni ba. Na faɗa a raina, na san kuma dan ni ta bar wannan saƙon haka. Sallama na fara yar kusan sau uku sannan ta karɓa min da waye. Na ce, "Ni ce anti." Na ƙarasa shiga, tana daga kwance da waya hannunta. Na ce, "Ina kwana anti?" Ta ce, "Lafiya kawai." Na ce, "Na tafi school, a da lafiya." Har na kai ƙofa ta sake cewa ni, "Kin ga dama kin da daga barna min suna Rama, ki sa duniya ta zage ni akan gaskiya na komi." Tsaf na ja na tsaya na ce cikin yar siririyar murya, "Ki haƙuri anti idan na ɓata miki, amma ni ban bar gidan nan da sunan ki ba. Na bari ne akan abin da na ga yafi sauƙi gare mu. Yanzu da kika dawo waye biki can din inda kika tafi din?" Ban dai magana ba, ita ma bata sake furta komai ba. Na ja kafa na fice daga ɗakin kawai. Ina fita na ji ta kira Saliha matar ta amsa ta ce, "Ba na ce kada ki bari kowa ya shigo min ɗaki ba, na kwanta ina huta.
Wallahi na faɗa mata bata tsaya ba ta shigo ɗakin kai tsaye. Ta ce ba dole ta shigo ba, ta san mugun kullin da ta yi mu zai ƙare a kanta ne. Murmushi kawai na ƙarasa bayan na gama jin maganganun su a waje. Gidan kuma na haɗe da a wajen gidan na haɗe da mutuniyar wato Hindatu uwar mita da an ce. Wurin da mota na yake na nufa yana aje an wanke min shi sai sheƙi yake tun daga nesa na buɗe shi kafin na ƙaraso gurin. Kai amma dai Hanne wasu matan ban san takaici ba wallahi. Kai yaji babu wanda ya bi ka dangin miji ka kwashi kafa ka dawo gidan. Siɗau daga kai sai mijinka an dai hasara wallahi. Wai ma Hanne ni sai ina ganin dangin miji sun gaji da bata iri ne a gidan nan. Su kullum sai dai a ci a juye a masai babu wani shaidan zama ana raya sunnar ma'aiki Allah a gani. To ba dole a dawo ban an saba da shan jami'a yanzu ba za a iya zaman ƙauye ba. Kare ya nuna mutum. Dole miji na zuwa a kwasa a dawo ragagai ragagai an gaji da kwasa kuka kullum da dawa. Har na dan wuce ta sai na dawo baya daidai inda suke tare da Hanna ɗin yar aikin ta nace cikin murmushi. Ashe kai yaji miji ya ɗauki kafar shi ya bi ka baka aiko ba baka turo ba baka turo ka takura dangin miji ba shi ma isa ne. Ƙauye kuma suna suka tara don wasu sai dai su faɗi sunan nasu amma abin kunya bai bari su taka har ƙauyen nasu. Shi ko nuna duniya kana kwana da miji. Ai ƙauyenci ne mijin dai shi zai nuna ka isa gare shi har yana rawar ƙafa. Barin shaida kuma abu ne daga Allah dan da wasu sun tara shaidan da yawa ma yadda suke so kullum. Shan kuka da dawa kuma sun kamar abinci ne ba haram ba dan ya fi shan giya da zina. To wa kike nufi da mazinaci ko mai shan giya din ne? Nace magana ce da amsar ta na faɗa ko kuma laifi ne hakan? Ai ko to kaina ai da babu gaskiya dan a gaba na kuka fara babu ruwanki da miji. Miji ya bi ta balle gori ya biyo baya. Na gana ake yaji gidan nan bai rawar kafa irin haka. Zulfati da tun safiyan jiya suke da matsala tsakanin su take ba ta amsa ta ce in ka san abin faɗa baka san amsar da zai dawo maka ba. Nace na dai gode anti Zulfa, in tsoho bai ji kunya hawa jaki ba shi ko jaki ba zai ji kunyar kado da tsoho ba. Ashe kin zube min wallahi Hindatu, ba zan sake jin nauyin ki ko kunyar ki ba a gidan nan ba, da ni da ke shege ka fasa a gidan nan. Na juya na sa kai na wuce abina ina ji Zulfa na faɗin kin kai ga yadda kike so ai yanzu girman ki da kimar ki ya gama zubewa kenan. Mace kike ki ce ke kowa kina bakin ciki ki ga ya raɓi miji sai ke kaɗai halan ke kaɗai aka halitta mishi da ya aura ne wai. Na tada mota na bar gidan abina ban tsaya bin ta nasu ba don sun kaure da faɗa tsakanin su ba mai jin su a cikin su. Ina isa school Zara ta tare ni da dariyar shakiyanci ne ban Zara ita ba mu zauna ba muka shiga practical babu wasa sai tu muka samu muka fito sallah. Nan muka dan samu lokacin keɓe muka dan taɓa hira wanda duk hirar namu akan matsalar mu ne da abokan zaman mu da nake. Mun gama break muka koma cikin asibiti ban fito ba sai ƙarfe 6 daidai muka fito ko da na iso gida a gaji. Sashi na nufa kai tsaye inda na samu Fatima sun gama haɗa komai don ranar ni ce zan yi girki a gidan. Komai ya kammala yadda nake so sai bayan da na sallah na shirya tsaf a cikin wani English wear ɗina mai ruwan pink da baki sai da baƙin yafi yawa a jikin kayan sosai. Kayan abinci na ɗauka zuwa part ɗin shi har na gama jera komai na ɗan shiga daga ciki na gyara ɗakin sama sama har ban ɗakin sai da na gyara shi na wanke shi tsaf ina shirin fitowa ne ya shigo ɗakin don ya kintsa. Ya ce ashe kina ciki na ɗauka kin fita ne. Nace ɗakin ne nake gyara yanzu. Yake cewa baki dai ji komai a jikinki ba dai yanzu ko? Lafiya ƙalau nake bana jin komai tare da ni sai dai yawan jiri da ke damuna sometimes idan na miƙe tsaye nake yawan ji. Ya ce you see ya kamata mu je check up a duba me yake yawan damun ki ne haka wai. Nace daddy ko ban tafi ba zan iya caring ɗin kaina a nan gida. Da sauri na ji ya ce da ni no no no, gobe ki shirya mu tafi gun likita. Ban ja ba nace Allah ya kai mu kawai. Falo muka da tare ya zauna cin abinci. Ina daga gefen shi a zaune a lokacin ne matan gidan ɗaya bayan ɗaya suke shigowa gaida mai gida. Dole ta shigo ta ga irin zaman da muka yi da daɗi yau saman kujera ɗaya na haɗe kafa ɗaya saman ɗaya kusa da shi ɗayan na ƙasan kujera gashi gab da juna muke zaune sai mai shi ta haɗe fuskanta take suke nuna ɓacin ransu har antina a haka ta same mu zaune da shi. Bata tsaya ba ta juya ta fita daga falon wanda dama da gangan na zauna haka ɗin a kusa da shi don kawai na nuna masu lokaci da za su fahimci ni ma fa na iya komai ladabin kurege kawai na musu. To ba mu wani jima ba muka kwanta ranar na sha faɗa da nasiha sosai a gurin daɗi har ta kai na fara kuka don jikina ya sanyi sosai ganin nasihar nashi. Bai mamaki yadda ta gudanar da ni ba a ranar don halin maza ne nuna gwanintar su a gun mace. Washe gari muka tafi asibiti. Yan magungunan da nake sha dama su likita ya so bani na ce already dama ina amfani da su. Sai da ya ji likita ya ce wannan ba komai ba ne ba haka wasu mata suke fama kafin ciki ya zauna a jikinsu da kyawu hankalin daɗi tukunna ya kwanta. To wannan ranar nake ƙoƙarin ganin na kiyayewa kowa a gidan daga ni sai su Fatima da Gaji kawai muke al'amuran mu.
A cikin wannan halin Allah ya kawo mana mama a tuni. Ko da ta zo bani gida ina school, da na dawo ga take sanar da ni zuwan mama ɗin. Sai da na sallar isha'i na shiga da mama ɗin da fara'anta ta tare ni ma ɗin haka a falo na same ta muka gaisa. Na tambaye ta duk mutanen gida, ta ce suna lafiya, Rukayya ma ta haihu. Na biyu na ji daɗi sosai. Muna cikin hira Jiniyo na kwance a jikina yana wasan shi, Nasir na gefe na a kwance, sai ga uwar ta fito daga ɗakin ta. Na gaida ita irin yadda ta karɓa min yasa mama ta kalle ni, yaran ta kalla ta ce da su, ban hana ku zama jikin mutum ba ashe? Cikin rashin sanin me yake kwana mama ta ce cikin dariya, kai amma Sa'ada akwai ki da wani magana kuma. Rahama da yaran nan ai sai dai Allah. Shi fa yaro kamar dabba yake, inda ya ga ido a nan yake koyaushe. Da ba su tafi gurin wani sun mamaye shi ba fuska suka gani. Sai cewa anti ta yi, a'a mama, ba na son irin haka, yanzu kowa ya tsaya matsayin shi, yara dai na ne aiko. Gyara dai zancen ki Sa'ada, yara naki ne kin haife su ne kawai, amma ai da Rahama suka buɗe ido idanuwansu suka buɗe ko? Kai mama dala ki bar wannan zance, idan ta samu nata za ta buɗe ido da su ai. Iko Allah, inji mama a can ta ce, kanki ɗaya kuwa Sa'ade, ni fatan zuwa na ga canji sosai a yanayinki. Muna murna kin samu lafiya kuma sai sabon yanayi ya shigo. Gaskiya ban ji daɗin jin wannan zancen ba da kika yanzu. Ina yarinyar nan tun bata san duniya, ina yarinyar nan tun bata san duniya ba Allah ya haɗa kuke tare. Har ta kai kin sadaukar da santa a kanki. An ta ce a da kenan mama, ni yanzu ai an sha na warke. Na fahimci waye ɗan adam. Ka gan shi a rana ka kai shi inuwa yanzu kuma ba mai ƙara yaudara ta. Allah ya kyauta. Da magana kenan a gidan naku, dan na ga alama haka tun zuwa na ban ga gaje ba a nan ba. Tunda ta zo ta min sanda zuwa. Sai wannan bakar matar nake ganin tun ɗazun ga ta bata da ko marmari kamar muguwa. Miƙewa na ce mama a huta gajiya zan koma sai da safe. Ina miƙewa yaran ma suka miƙe wai za su bi ni, amma fafar uwar ta rufe ido ta hana su a gaban mama da ni. Bayan fita na mama take mata magana take cewa haba Sa'ade, ban san ki da wannan mugun rayuwar ba. Ta ce mama ai dole ne ya kawo haka din. Nan dai ta kawo wa mama dalilin ta, mama dai tana sauraron ta har ta gama maganar. Ta ce amma kin kuskure wallahi Sa'ade, yau ina kwakwalwanki ya shiga ne da tunaninki da har kike wa yarinyar nan da kika raina da hannunki kika ba ta tarbiyyar da kike so ta yi ko da a bayan ranki ne. Wannan bakin tuhuma da zargi ai wahalar da kanki ki kawai da zubarwa kanki daraja a gun ƴar ƙanƙanuwar yarinya da take jin ki fiye da kowa a duniyar nan. Da kenan mama, yanzu ai Rama ta wuce sani na dan ta samu wanda suka fi ni, ke ke ɗaukan ta a yarinya mama. Yarinya ce za ta yi ƙoƙarin raba ni da mijina, tana ƙoƙarin ganin sai na koma baya gun miji, daga taimako sai abu ya koma tsiya kuma. Eh lalle kin ko samu matsala babba, dan dai ni ko ga wani ban taɓa tunanin hakan ba a gare ki, balle wannan ƴar yarinyar Rama. Yadda mama ta so ta kwantar mata da hankali anti ta ki fahimta hakan, sai dai ta nuna mata ɓacin ranta yadda take saka har yara ma a cikin kishin namu. Ganin ba ta da niyyar yadda ya sa mama ta ce da safe za ta bar gidan idan Allah ya kai mu, dan ba za ta zauna tana ganin irin wannan cin fuska ba haka da anti ke mun ba. Dadi ya shigo gaida mama ya samu mama na faɗa da anti din. Yake cewa mama gaya mata ne na rasa inda halin Sa'ade ya ɓoye har ta amince wannan yarinyar ta kai ta ga wannan zubar da mutunci. Da sauri anti ta dakatar da shi ta ce kaga idan za ka yi magana ka yi, amma ka daina sako Falmata a zancen ka. Ka dai hana ta shigo maka gida ko kan matarka ko kuma ta bari sai ka bata haka nan aiko. Nan suka fara sa'in sa a gaban mama din da shi hankali mama ya matuƙar tashi tana jin yadda anti ke mugun aibata ni, abin babu daɗi ko kaɗan. Da ƙyar anti ta samu ne ta sa shi ya fita, tun fitar shi bata sake magana da anti ba, ta miƙe zuwa ɗakin da suke sauka a ciki. Ina shiga ɗaki na kuka na zauna ne sai da na gaji na share hawayen na ni kaɗai a ɗakin, dan na san tunda har mama ta yi magana anti bata ji ba abin yayi nisa kenan. Tunda safe sai ga mama har fat ɗina inda ta samu na shirya zan fita. Ina saye da lab coat a jikina da cup ɗin tea ina ɗan kurɓa. Gaje da Fatima suna zaune suna kallo don har sun gama duk abin da za su yi ko. Muna ganin ta shigo ne da muka miƙe muna gaida ita, ta zauna sai muka yi shiru na ɗan wani lokaci. Can ta ambaci sunana ta ce Rama, abin da nake so da ke shine ki ci gaba da haƙuri, dan shi ramin ƙarya ƙurarre ne bai ɗorewa, dan na fahimci an riga da an zuga Sa'ada ne, don haka ni yanzu sai dai ke da kuke tare a nan na ƙara baki haƙuri kawai. Na ce mama babu komai, dama haka zama ya gada, zo mu zauna zo mu saba wata rana kai da mai shi. Ta ce jiya abin da ta yi a gaban mijinku ban ji daɗin shi ba ko kaɗan, ni tsoro na kada wani shi Umar ta cuta mata ta inda ba a sani ba. Gashi ta kama mata wannan munafukar ta zauna da ita a gida, Allah kaɗai sai irin abin da suke gunguma mata a tsakaninsu. Gaji ta ce ni ma abin da ke tsoro kenan wallahi, amma ita Hajiya ta ƙi ganewa. Ta ce insha Allah zan saka a ido dan ni ba zan yarda da biye mata haka ba. Nan dai muka sallama da mama ɗin bata ƙara kwana ba ta bar garin. Ko anti ɗin da ta sadu da amma ko a jikinta dan ta shiga tarko ko. Wannan kenan. Falmata ta gama duk shirin da take yi sanyi akan anti, don haka ta shirya fara aiwatar da nufin ta gare ta.
Ina dawo daga school da yamma, don yau ban tsaya an karasa da ni ba don bana jin daɗi tun safe. A daidai ƙofar mu na ga mai napep ya sauke aikin anti, ta fito da wani irin katon jarka irin na man gyaɗa ko manja ɗin nan. Da ƙyar ta cicciɓa zuwa cikin gida. Ina mamaki ko me a cikin jarka haka ta ɗauko mai nauyi, ta dai shige da shi wurin su kai tsaye. Ban shiga ba don na rage shiga yanzu, sai da dare bayan na gama magariba kafin isha na ɗan leƙa ta don jikina ya ɗan sake min lokacin. Ina shiga na samu matar ta tsaya wannan abin da ta shigo da shi da yamma ta miƙa anti shi. Ta amsa za ta fara sha, na shigo falon na kai kallo na ga abin baƙi ƙirin da shi haka, ta kurɓa tana ɓata fuska. Na gaida ita. Na ga bata jin, bata ji daɗin shigowa na ba, na ganta a haka ɗin. Ni dai na gaida ita na juya abina. Ina mamaki ko me wannan abin da anti ke kinkima ma cikin ta oho. Muna samun hutu daɗi ya tafiya da ni, sai da muka yi wata 1 da sati 2 muka dawo. Na yi kyau sosai, gashi da mun dawo bikin Gaje da Fatima za a yi shi. A lokacin wanda ya san ciki zai gane ina ɗauke da ciki a jikina. Sai dai su mata gidan gabaki ɗaya idan su ya rufe ba su gane ba. Sai ranar da Mama Laraba ta shigo ta zo akan magana auren son shi ya kirawo ta zo mai gidan don mai abu har yanzu ba da ita ba. A falon na same su zaune suna hira, na shigo da ita, tana ganin na tace, "A ikon Allah, abu ku yayi kyau sosai wallahi, ashe na daɗe rabon da na ganki sarakuwa na, ashe abar arziki ya samu haka har ya nuna ban sani ba." Da sauri baki ɗaya suka mai da hankalinsu a kaina. Ciki na zaune a jikina kuwa ɗagwas da shi dan wata 6 da kwanaki. Har ya ɗan turo da yake na farko ne a gare ni bai wani girma sosai ba. Gaba ɗaya falon ya shiru, na durƙusa har ƙasa ina gaida mama ta ce, "A'a haba, tashi tashi tashi, kina wannan matsayin ina ke na durƙuso haka, kada ki haifo min ɗa igiya a wuya." Dadi ya murmushi ya ce, "Faɗa mata dai mama, don Rama ba ta jin magana wala haka nake fama da ita kan kula da kanta." Ne dan murmushi na ɗago na ɗan sakar mai harara irin na masoya na ce, "Kai daɗi, duk wannan ƙoƙarin da nake kuma sai an kai ƙara na gun mama kuma." Ya ce, "Wani ƙoƙari? Kin dai ji abin da mama ta ce, don Allah ki kula Rahama. Ni ina maganin hutu zan ɗaukar miki, ki daina shiga asibiti har ki haihu." Hmm hmm, in ji Hindatu. Lallai abu ya zo ga masu yi kenan. Shi cikin ma har wani abun ado ne da shi kuma ashe. Zulfa ta ce, Ai ba a yi ba, yanzu za a yi ashe mu gani. Ashe an samu karuwa ake faman boyen shi gare mu, to Allah ya inganta." Amin, in ji daɗi da mama. Ni dai kaina yana ƙasa, anti na ɗaki a naɗe don jikinta ya dawo babu daɗi yanzu, amma haka take da rukusu da shi. Daga bakin yar aikinta da suka gulma da hannu ta samu labarin cikin jikina, sai ga mama kuma da za ta tafi ta shigo tana mata murna, ashe an samu alheri ne, Allah ya raba lafiya. Amin kawai ta ce wa mama, don jin magana take kamar za ta shuɗe a lokacin. Ranta ta rasa me ke mata daɗi. Ranar kan gidan kamar an aiki masu kamar aike musu da mugun labari, kowane far zancen ciki suke suna mamaki yadda ba su gani ba, sai da mama ta zo suka ji bakinta. Bikin saura sati 3 a yi shi, jikin anti ya tsananta. Ina shiga gaida ita duk da babu fuska a gare ta, amma haka na gane haka nake shiga gaida ita na dan zauna na dan lokaci. Gashi ina son na taimaka mata amma babu damar yin haka din a gare ni. Ganin ba ta lafiya ya sa mai aikin yin abin da ta ga dama sosai, ta fito da kalar ta a fili. Yaran ba su da shakar ko su walla su da gidan ubansu ya kai har ta fara dukan yaran da sun yi ba daidai ba. Haka ya saka na rufe ido na ranar da na samu na same ta a ɗaki. Amira uwar na kwance babu damar magana. Nan na rufe ido na ne mata ta tas na ce, "Idan ba za ki iya haƙuri da su ba sai ki tafi." Har na gama na zata anti za ta ce don mene mata haka, amma sai na ji ban ji ta ce da ni komai ba. Na ja yaran na musu wanka, na ba su abinci a fat ɗina suka ci sai barci. Zaka tana kiran Saliha Saliha, amma sai ta ƙyale ta haka nan har ta gaji ta barta, ta ce ba ta zuwa ita ta gaji wallahi. Haka muka wuce muka barta a cikin matsala muka tafi ƙauye wurin biki. Satin mu ɗaya amma ina buga mata waya akai akai na ji lafiyar jikin nata. Na samu na shawo kan mama a tunan ta je ta duba anti. Bata ki ba ta shirya muka zo tare yadda muka barta daga ita har yaran mun samu abin ma karuwa yayi sosai. Sanin ne kuka da na sami yaran sun lalace, na samu wata aiki ɗiyan Lami kawar mama a tuni da innata. Gaji a cikin gidan za ta zauna a boys quarters inda aka ba su. Ta ce ba sai na ɗauko mai aiki ba, za ta kula da ni. Haka na amince, dole na nemi wata da za mu zauna dindindin a fat ɗin tare da ni. Mama a tuni sai kuka take cikin tashin hankali, dole aka je asibiti da ita. Ba laifi ta ɗan samu sauƙi kwana 2. Yanzu muna ɗan samun sauƙi a zaman mu, ga ciki na ya gama fitowa fili sosai, kowa kuma ya san da akwai shi ɗin. Bayan kamar sati 3 har na warware a jigilan bikin da na sha, ina barci cikin dare na ji ana buga ƙofar mu sosai da ƙarfi. Na yunkura na tashi da ƙyar, kaina babu ko ɗan kwali, na fito da sauri muka haɗe da Aisha da na ɗauko ta take cewa, "Anti, tun ɗazun ake buga mana ƙofa da ƙarfi haka." Sai da na tambaya da waye na ji muryar mama a tunani, na buɗe da sauri na ce, "Mama, lafiya dai ko?" Ta ce, "Ina fa lafiya Rahama, jikin antin naki ne ya tashi wallahi. Abin babu daɗi, ita kuma wannan sheɗaniyar na yi ta da ita ta ce wai ba za ta fito ba, dare yayi, gashi ni kaɗai ne a Shiyan sai ita. Da sauri na kwasa sai ɗakin, yadda na samu anti zaka ɗauka mata mutu ne. Na fashe da kukan tashin hankali sosai. Na kamo ta, ban ko damu da nauyin da na yi ba, na fara bata taimakon gaggawa wanda ko asibiti muka tafi shi za a fara bata a can. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.